Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ba zan ce ba na murna da murabus ɗin Ganduje ba, kuma ba zan ce ina jin daɗin tafiyarsa ba, martanin Maryam Shitu kenan. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da Maryam Shitu dangane da murabus ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi daga shugabancin jam'iyya. Kamar dai yadda kuka sani, ana ta magana yau kusan shekara guda da wani abu kenan Baba Ganduje za a sauke shi daga shugabancin jam'iyyar APC. Tun bayan da aka ɗora shi a kai, 'yan Kwankwasiyya suke ta jiran irin wannan ranar ta zo, a ce Ganduje ya sauka daga kan kujerar tashi ta shugabancin jam'iyyar APC. To yanzu ya yi murabus. Wataƙila akwai abin da ya hango zai faru a cikin jam'iyyar, tunda in dai ka ji kalmar murabus ba wai don kana so ka yi ba, sai don akwai abin da ka hango a cikin wani abu, sannan za ka furta jawabin murabus. Inda 'yan Kwankwasiyya ke ta murna, wasu ma harsashensu shi ne komawa jam'iyyar da madugun Kwankwasiyyar zai yi, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma cikin jam'iyyar ta APC, shi ne ya kawo murabus ɗin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma dai menene, gaskiya za ta yi halinta. Kamar dai yadda kuka sani, Maryam Shitu akwai lokacin da aka fitar da jadawalinta da cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda Bola Ahmed Tinubu zai ba wa minista a ciki har da sunan nata, sai dai kuma daga ƙarshe bayan kusan naɗin da za a yi aka fitar da sunan nata aka maye shi da na Dr. Mariya, kuma ake zargin da sa hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin shirya sunan nata. Sai dai bayan murabus ɗin na Ganduje, ga furucin da Maryam Shitu ta yi a kan nasa.
Yayi saboda haka yanzu shi ma jam'iyya ce take gaban kowa, ƙasa ce da jam'iyya su suke gaban kowa. To abinda masu ruwa da tsaki suka ga ya dace a yi, da shugabannin ƙasa suka ga ya dace a yi, ina ga abu ne da kowa ya kamata ya zo ya runguma, shi ma ya taka rawar shi, ya yi nashi abubuwan da ya yi. Saboda haka yanzu shi ma ya tattaka rawar shi, shi ma ai har yanzu yana cikin jigo na jam'iyyar, duk da dai ba shi ne shugaba ba kuma.
Kamar shi Dr. Ganduje ana maganar ɗan Kano ne, ke ma 'yar Kano, haka ɗan Kano ya rasa mukami, ba Kano bace ba ta rasa misali.
A'a, to a ce kullum a Kano za a yi mukamin shugabancin fati ne fa na ƙasa fa. Na ƙasa ne fa, Malam Zaharaddin. Ka gane? Kuma kanan ai ita ma tana farfadowa, ba wai an ƙyale kanan kenan ba, da akwai madafan iko da yawa da aka babbayar.
Amma wasu suna cewa kamar a yanzu haka kina cikin mutane da suka zuba ruwa a ƙasa suke sha, saboda kamar lokacin da aka so a baki minista ɗin nan kun zargi Dr. Ganduje da hana wannan mukami.
Yawa Malam Zaharaddin, zuba ruwa a ƙasa sai ka ce wata tsuntsuwa? Ai babu wannan ma magana, babu ita. Haba, mu musulmai ne fa. Haramun ne ka riƙe dan uwanka musulmi a zuciya akan wani abu. Mu tuni muka wuce, Allah kaɗai muke kalla. Ni a matsayin uba yake a gurina, kuma babu wani matsala ko wata wai jiƙaƙƙiya tsakanina da shi.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da matashiya Maryam Shetty, matashiyar 'yan siyasa kenan daga arewacin Najeriya a jihar Kano. Malama Maryam, barka da wannan lokaci.
A barka maka dai, Malam Zahraddin.
To kamar wai mecece matsayinki ne ko martaninki ne dangane da murabus da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shi na shugaban APC jam'iyyar ku?
Saukar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ina ganin abu ne da bai kamata ya ba mutane mamaki ko wani abu, tunda dai an san shugabancin jam'iyyu dama haka ya gada. Za ka ga mutum ya hau ya ɗan yi 'yan watanni ko ya ɗan shekara ɗaya biyu ka ga ya tafi. To gaskiyar magana ni ban ga wani abun mamaki a ciki ba. Abu ne yanayin yadda siyasa yake, ya zamanto kuma ya tafi daidai, abubuwan manufofin jam'iyyar suna tafiya da shugabancinta da kuma tsarin da dama aka ɗora ta aka yi tun farkon lokacin da aka ƙirƙiro ta. To ina ganin kawai abin da ya kawo tafiyar shi kenan. Komai farko dama, Malam Zahraddin, ka san yana da ƙarshe, like, kullum ina ƙara jaddadawa cewar Allah ne kaɗai madawwami. To wannan shine kawai abin da zan iya cewa akan wannan batu.
To amma Maryam Shetty, kamar yanzu ke kenan kina murna da tafiyar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje koko dai ya kike dai a taƙaice?
Ba zan ce maka ina murna ba, ba zan ce maka kuma wai ko bana murna ba, saboda ai mu dai matsayar mu na jam'iyyar mu ne da shugabancin ƙasar mu da kuma ƙasar mu.
Saboda haka duk wani abu da za a yi a kawo gyara da zai zamanto abu ne da zai gyara tafiyar mu, ya ƙara wa mutane fahimtar tsayawar mu da jajircewar mu na cewar gyara ake son a kawo a ƙasar da daidaita abubuwa da kyautatawa ɗan Najeriya rayuwarsa. Ina ganin abu ne da mutane za su runguma. Dole ya zamanto da wani abu a turanci da ake cewa party supremacy.
Jam'iyya ce take gaban kowa.
Jam'iyya ce take gaban kowa, ƙasa ce da jam'iyya su suke gaban kowa. To abin da masu ruwa da tsaki suka ga ya dace a yi, da shugabannin ƙasa suka ga ya dace a yi, ina ga abu ne da kowa ya kamata ya zo ya runguma, shi ma ya taka rawar shi, ya yi nashi abubuwan da ya yi. Saboda haka yanzu shi ma ya tattaka rawar shi, shi ma ai har yanzu yana cikin jigo na jam'iyyar, duk da dai ba shi ne shugaba ba kuma.
Shi Dr. Ganduje ɗan jihar ki ne ta Kano, kuma wasu za su ce yanzu an ma kai mukamin nan na riƙon ƙwarya an kai shi yankin arewa maso gabas. Bai kamata ya zama ki zama cikin mutane masu cizon yatsa ba na cewa mukami ya bar jihar ku ta Kano?
A to ai kaga ko me ake ana yin adalci a ciki kuma ana ganin abin da ya dace. A maganin ma da ya kamata in ɗora ban ɗora ba kenan, tunda tun farko ma shugabancin wannan jam'iyyar wannan zagayowar ana ganin daman arewa ta tsakiya ya kamata ya faɗawa. To amma saboda dai shugaban ƙasa mutum ne mai auna abubuwa da kuma ganin abin da ya dace, aka arewa maso yamma. To yanzu ina ga lokaci yayi da su ma 'yan arewa ta tsakiyan sun matsa wuta. Dama an daɗe ana ma petition, an daɗe ana cewa dama ma zai sauka. Allah dai bai nufa ba, ka san komai sai lokacin da Allah ya riga ya yi.
Kamar shi Dr. Ganduje ana maganar ɗan Kano ne, ke ma 'yar Kano haka ɗan Kano ya rasa mukami, ba Kano bace ba ta rasa misali.
Na'am. A'a, to a ce kullum a Kano za a yi mukamin shugabancin fati ne fa na ƙasa fa. Na ƙasa ne fa, Malam Zaharaddin. Ka gane? Kuma kanan ai ita ma tana farfadowa, ba wai an ƙyale kanan kenan ba, da akwai madafan iko da yawa da aka babbayar kwanan nan ma an daddora wasu kuma da wasu da za a kuma babbayarwa, ba mu san kuma me zai kuma faɗo mana kanan ba. Saboda haka mu kullum mutane ne masu sa rai da kyakkyawan zato. A fatan mu dai abin da zai zamanto shine ya fi albarka, ya fi daraja da mutunci ga ƙasar mu Najeriya.
Amma wasu suna cewa kamar a yanzu haka kina cikin mutane da suka zuba ruwa a ƙasa suke sha, saboda kamar lokacin da aka so a baki minista ɗin nan kun zargi Dr. Ganduje da hana wannan mukami.
Yawa Malam Zaharaddin, zuba ruwa a ƙasa sai ka ce wata tsuntsuwa? Ai babu wannan ma magana, babu ita. Haba, mu musulmai ne fa. Haramun ne ka riƙe dan uwanka musulmi a zuciya akan wani abu. Mu tuni muka wuce, Allah kaɗai muke kalla. Wanda abin da ya zarta kullum a cikin murna muke.
Amma dama kun taɓa kallon cewa ya ɗan shiga ya fita, kun taɓa zargin sa dama da ya shiga ya fita shine ya toshe abin misali, kun taɓa wannan zargin dama?
To ai ba wanda ya isa ya toshe wani abu in ba Ubangiji ba. Kullum abin da nake gaya wa mutane kenan. Mutane za su fito su ce kila ko da shi ko kuma shi ma ya fito ya faɗa, amma wannan wani abu ne daban. Dr. Abdullahi Umar Ganduje uba ne kuma shugaban jam'iyya da yake kuma ya yi shugabancin Kano ma banda ma jam'iyyar. Saboda haka ni a matsayin uba yake a gurina, kuma babu wani matsala ko wata wai jiƙaƙƙiya tsakanina da shi. Wannan duk zancen mutane.
To wannan kenan, kun dai ji furucin nata game da jam'iyyar ta APC da kuma kalaman nata akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.